Abban Sojoji, littafi na 164. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 164. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cike da mamaki Sirish ke kallon ta, maimakon mata ba ta amsa kan maganar da ta yi mata, amma sai gashi ta canza magana. Shikenan Aunty Azmi, bari ma na kai mishi. After some minute ta fita hannunta riƙe da kofin. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da ta fara tsayawa ta gaisar da mutanen falo, kowa na ta yabon wankanta, kafin nan ta wuce sama. Lokacin da ta shiga bedroom ɗin shi, a kwance ta same shi a saman katafaren gadon shi kamar mamayin bacci, alhalin ma nan kuwa idanuwansa biyu ya dai lumshe idanuwansa ne. Ƙarasa shiga ciki ta yi ta ijiye mishi cup ɗin a saman tebul, sannan a natse ta ambaci sunan shi. "Ya Rafait, ina kwana?" Banza yayi, bai amsa mata ba. Tunani ta shiga yi ko dai bacci yake yi ne. "Babban yaya," ta ƙara kiran sunan shi, nan ma yayi mata shiru. Sai da ma ya mula ya sha iska kafin nan ya ɗan buɗe idanuwansa tare da kallon wurin da take a tsaye. Dukar da kanta ƙasa ta yi tana wasa da yatsun hannuwanta. Da wani sexy voice ɗin shi ya furta, "Au, is that how I talk you to greet me?" Da wani sexy voice ɗin shi ya furta, "Au, is that how I talk you to greet me?" Gabanta ne ɗan faɗi tunawa da irin gaisuwar da yake so ta dinga yi mishi. Tabɗi can. Wani irin kunyar shi take ji. "I'm waiting within 3 minutes." Ya ƙarasa magana tare da mayar da idanuwansa ya rufe su. Da sauri ta cire takalmanta kafin nan ta hau saman gado, sai da ma ta je saitin inda yake kwance sannan ta tsaya tana tunanin ta ma za ta fara. Ga lokaci na tafiya, don ma Allah ya sa ma ya rufe blue eyes ɗin shi. Daidai lokacin da minti 3 suka cika cuf, a hanzarce ta ɗan rakuɓe ta gefen fuskar shi. Lips ɗinta na kyarma ta manna masa kiss, har sai da ma ta ji ajiyan zuciya alamar ya yi receiving ɗin shi. Other side ɗin ma ta manna mishi kiss, saura na baki. Zuba ma idanuwansa da bakinsa idanuwa ta yi, tana kallon su gwanin ban sha'awa, yadda ka san ma na jinjiri bakin shi haka suke saboda kyau da softness ɗinsu. Ganin yana ƙoƙarin buɗe idanuwan shi ne ya sa ta yi saurin haɗa mouth ɗinsu wuri guda bakinsu. Sam bai taɓa tsammanin za ta iya yi mishi kiss ba, sosai take shan bakin shi tun daga kan lower lips ɗin shi zuwa upper. Bai san lokacin da ya ƙara ƙanƙame ta a jikin shi ba. Hannayen shi gaba ɗaya suna a saman ass ɗinta, yayin da ita kuma hands ɗinta ke tallafe cikin sumar kanshi, gaba ɗaya suka harɗe wuri guda kamar tip da taya. Da niyyar gaisuwa ta yi mishi hakan kamar ma yadda ya umarce ta, sai gashi ta zarce da sarrafa shi. Ƙaramar yarinya na neman zautar da shi, sai da ma ya yi da gaske sannan ya samu ya control ɗin kanshi. A lokacin har ya zuge zip ɗin rigarta. Kwantar da fuskar shi ya yi a saman boobs ɗinta, hancin shi na gogar su. Haka labbansa, tana jin saukar numfashin shi da ke fita da zafi-zafi. Jurewa kawai yake yi, shi kaɗai ya san halin da yake shiga a duk time ɗin da ya kasance tare da ita. Zagayo da hannuwanta ta yi cikin sumar kanshi tana shafa mishi ita, nan fa ya ƙara narkewa a jikinta kamar jinjiri a jikin babarsa. Ba komai ya faɗo mata a ranta ba face abin da Anty Azima ta sanar da ita, wato ta ɗauke shi kamar jinjiri da aka bata rainon shi. Komai ta koya mishi. Wayyo Allah, ta ɗauke shi kamar jinjiri da aka bata rainon shi. Komai ta koya mishi zai ɗauka ne har ma ya fara kwatanta yi mata shi ma. Moving lips ɗinta ta yi zuwa saitin kunnen shi, calmly ta furta sunan shi. "Ya Rafait." Ƙasa ƙasa ta ji ya amsa mata. Have you ever been in love?" Ita kanta bata san ta furta mishi hakan ba. "I don't know anything about love. I only know how to hold a gun." Sam bata yi expecting ɗin zai bata amsa ba. Murmushi ta yi sosai kafin nan ta kuma cewa, "Kofi ɗinka fa zai huce. Kofi ɗinka zai sha iska. I don't need it now. I'm just enjoying being with you." Da ƙyar yake maganar saboda yanayin da yake jin kanshi. Serish tsantsar farin ciki ne ya lulluɓe ta, kalaman shi sun ƙayatar da ita. Wasa-wasa bacci ya yi awon gaba da shi, dama kwanakin nan ma bai samu ya rumtsa ba. Rish da bebinta, saura bebin bebi mai zuwa.
Da yake ita ma bata samu enough sleep ba a daren jiya, sai gashi ma ta fara jin bacci a jikin shi, kuma kun san cewa idan har aka abun nan ya shiga sosai. Wayar jiya da ke ajiye a saman side drawer ce ta soma ringing. Firgigi ta farka tare da miƙa hannuwanta tana lalubar wayar, don ma ba ta san ma ta yi moving ɗin, ba ta so ta yi motsi da zai sa har ma ya farka. Da ƙyar ta samu ta sa yatsun hannuwanta suka riƙo wayar, janyo ta ta yi zuwa saitin fuskarta. Wani kalar suna ne ya bayyana akan screen ɗin wayar, can dai irin na yaren su na sojoji wanda ba za ta iya ganewa ba. Picking call ɗin ta yi tare da kara wayar a kunnenta, wata kakkausar murya ce ta soma ji a cikin kunnenta. "Sir, kana magana da Sergeant Lee, ɗaya daga cikin sojoji da ka sanya su su tsare maka grave ɗin younger brother ɗin Junaid." Har sai da gaban Sirri ya faɗi ras. Gashi ta Oyo Allah. "Sir, kana magana da Sergeant Lee, ɗaya daga cikin sojojin da ka sanya su tsare maka grave ɗin younger brother ɗinka Junaid." Har sai da ma gaban Sirri ya faɗi ras. Gashi ta kasa sanar da shi cewa ba Eziya ɗin ba ne. "Since yesterday night na so na kira wayarka, ban samu halin yin hakan ba. Abin da ke faruwa shine yau almost one week kenan akwai wani matashin saurayi da ke yawan yin zarya a titin nan. Kullum yana zuwa ne cikin motar shi ƙirar Benz ash color. Mun sanya mishi ido sosai gaskiya sir, we are respecting him. Zaryar shi ta yi yawa, kuma ma bai tashi zuwa baya tashi zuwa sai wuraren ƙarfe 10 na dare. Kuma idan ya zo wurin kabarin sai ya yi parking ɗin motar shi ya fita daga ciki ya yi ta zagaye wurin da grave ɗin yake kamar ma yana neman wani abu." Hankalin Serish ba ƙaramin tashi ya yi ba, bata san lokacin da ta yi rejecting kiran ba. Jikinta har kirma yake, mayar da wayar ta yi a saman drawer ɗinta ta ijiye ta. Lallaɓawa ta yi da sauri ta zame jikinta daga nashi, gyara zip ɗin rigar ta ta yi wanda ya cire kafin nan ta sauko saman gado. Zuciyarta sai faman harbawa take, ta yi da na sanin picking call ɗin, da bata ji wannan tashin hankali a cikin kunnuwanta ba da ba don ta yi picking ɗin ba. Fitowa falon shi ta yi, a saman sofa ta zauna, jikinta na kyarma, tsananin tsoro ne ya kama ta. Tunani ta shiga yi, wane ne yake yin zarya a wurin kabarin Junaid? Me yake kai shi? Me yake nema a wurin? Tuni kanta ya fara yi mata ciwo, dama akwai ciwon kan da ɗan lafa. Dama akwai ciwon kan kamar yadda kuka sani ya ɗan lafa mata ne ya bata dama ta sarara. To yanzu ya dawo. Hawaye ne suka soma saukowa kan fuskarta, lamarin ya fara rikitar da ita, daga wannan sai wannan. Wai duk waye yake shirya wannan maƙarƙashiyar ne? Miƙewa ta yi bayan ta share hawayenta, fitowa ta yi daga cikin part ɗinsa. Ta sauko downstairs, kitchen ta koma. A bakin ƙofar shiga kitchen ɗin ne ta tsaya tare da goya hannayenta kan ƙirjinta tana kallon Azumi da ke gasa gurasa a irin abun da ake haɗa shi. Gaba ɗaya hankalinta bai tare da ita ba. Serish. Azumi ce ta ambaci sunanta, a firgice ta kai idanuwanta kan Azumin. "Tun ɗazun nake ta jiran ki baki zo ba, har ma na fara gasa gurasar da kaina. Ko za ki taimaka ki yanka mun vegetables ɗin nan da zan yi amfani da su, ga kuma ƙuli da za a daka." Tun da ta soma magana Siri ta yi kasake tana kallonta ba tare da ta ce mata uffan ba. Abubuwa duk sun bi sun cakushe mata, walwalarta ta fara rasa shi, ta ma fara rasa tunaninta. Ji take kamar ma ta tambaye ta ya aka yi zoben Junaid je ɗakinta, amma ta kasa yin hakan. Dafa kafaɗunta Azumi ta yi tare da ɗan girgiza jikinta. "Wai baki ji ina magana ba ne?" Da sauri ta ce, "Mm, am, mm, mm, yanka kuli ko zan yi ko?" Dariya Azumi ta yi sosai jin abin da ta ce. "Kin taɓa ganin inda aka yanka kuli ne? Ni fa cabbage da su tumatir na ce ki yayyanka mu. Shi kulin da shi za a yi. Already ma akwai shi. Wai ko ba kya da lafiya ne? Na ji jikinki da zafi." Ta yi magana tare da sanya hannuwanta a gefen wuyan Serish tana tura hannunta ta cikin rigarta. "Ba na jin daɗi a Aunty Azumi. Ina buƙatar addu'arki." Tana magana kamar ta fashe mata da kuka. Janyo ta Azumi ta yi tare da rungumo ta a jikinta. "Allah ya baki lafiya ƙanwata, in dai addu'a ce zan ci gaba da taya ki, ke ma kuma ki dage da yin addu'a akan Allah ya yi miki abin da ke damunki." Lamo Sirri ta yi a jikin Azumi, har yanzu bata fara zargin ta ba, kuma bata kawo komai a ranta ba, tana jin ta tamkar mahaifiyarta saboda irin kulawar da take bata kuma ta bata a baya kuma take ci gaba da bata. "Anti Azumi, na gode sosai, Allah ya bar mu tare." "Amin amin." Ta karasa magana tare da ɗago Sirri daga jikinta. "Ki je ki kwanta kawai, kina buƙatar hutu, ni zan ƙarasa yin gurasar." Girgiza kai Sirri ta yi, "A'a, ai da sauƙi ciwon, ina so na taya ki aikin ne. Ai ba wani abu ba ne mai wahala."
Ba tare da bata lokaci ba Siri ta fiddo kayan da za su yi amfani da su, cabbage ne tare da tomatoes, albasa da sauransu. Suna cikin yin aikin Siri ta soma ƙoƙarin bugun cikinta. "Aunty Azumi, jiya da kika ga ummanmu na ga kin ɗan razana haka kamar kin santa. Kallon sani na ga kike yi mata, amma gaskiya ban haka ne, kallon sani nake mata, amma gaskiya ni ban santa ba. A'a, ban santa ba, ban santa ba. Zai iya yiwuwa ma fa sun yi kama ne da wata wadda ma na taɓa sani, shi yasa ma kika kalla nake ta mata irin wannan kallo. Ok, amma tunda nake da ke Aunty Azumi baki taɓa bani labarin danginki ba. Gashi na kwaɗaitu da son jin labarinki. Ina so wata rana idan kin tashi kai musu ziyara sai mu tafi tare in raka ki." Shiru Azumi ta ɗanyi har a lokacin tana tsaye a gaban gas tana gasa gurasar. Almost mintuna 15 bata ƙara ce mata komai ba, har sai da Masiri ta ambaci sunanta. "Aunty Azumi, kin yi shiru baki ce min komai ba." Murmushi Azumi ta yi irin na gefen fuskar nan. "Serish, tunda nake da ke baki taɓa tambayar dangina ba sai yau. Shi yasa ban taɓa baki labari ba ni ma. Ina da wani hali ne ni? In har mutum ma bai tambaye ni abu ba, to kuwa ba zai taɓa ji ba a bakina. Amma yanzu tunda kin tambaye ni, idan muka samu free time zan baki tarihin rayuwata tun daga farkonta har i kawo izuwa yanzu." Daga haka suka mayar da hankalinsu akan aikin da suke yi. Bayan sun kammala yin gurasar a saman faffaɗan tire suka jejjera ta, uban kuli suka barbaza a samanta, sannan suka shana na mai a saman kulin. Ko ina yaji, daga sama kuma suka yi mata ado da kayan lambu da Serish ta yanka. Fita Azumi ta yi daga kicin ɗin ta bar Serish kamar ma yadda suka yi ita za ta raba musu gurasar. Ba ƙaramin daɗin gurasar nan suka ji ba, musamman ma matasan gidan, har rububi suka dinga yi, kowa sai da ma ya yaba da haɗin da aka ma gurasar. Wuraren ƙarfe 2 na rana, bayan ta kammala sallar azahar, ta koma kicin ta shirya ma Ejiyar tashi gurasar a saman wani ƙayataccen filet mai faɗi. Bata san ko yana da ra'ayinta ba, ita dai kan kawai dai ta yi niyyar kai mishi ita wannan gurasar ɗin ne. Tana ƙoƙarin shiga falon shi suka ci karo da juna, ƙiris ya rage filet ɗin hannunta ya ɓare. Da sauri ya tallafo mata shi. Tun daga ƙasa ta soma kallon shi, T-shirt ce a jikin shi blue, ta fito da hasken fatar shi sosai, sai trouser ɗinsa black color, da alama sauri yake ya fita. Zuba ma juna idanuwa suka yi ba tare da kyaftawa ba. "Ina yini? Ka tashi lafiya?" Lumshe mata eyebags ɗin shi yayi alamar yana lafiya ba tare da ya furta mata ba. "Menene wannan?" Yayi tambayar yana nuna plate ɗin hannunta. "Gurasa ce, kai na kawo mawa." Ya tsini fuskar shi yi tare da cewa, "Sorry. Sauri nake yi zan fita." Jiki a sanye ta juya za ta koma da ita. "Zo nan," ya kira ta. Da sauri ta juya tana kallon shi. "Someone calling my line. Kika ɗaga ba?" Zuru ta yi mishi da idanuwanta gudun ma kada ya mata faɗa. A ɗan hasale ya ce, "Ina tambayan ki." A tsorace ta ɗaga mishi kai alamar eh, it is okay. Juyawa ya tare da komawa ciki. Bin bayan shi ta yi a saman sofa ya zauna, ta ijiye mishi gurasar a saman tebur. Cire mishi murfin da ta rufe plate ɗin ta yi. Dan ɗagowa ta yi tare da satar kallon shi, samun shi ta yi ya jingine bayan shi a jikin kujera. Idanuwan shi a lumshe suke. Gyaran murya ta ɗanyi. "Yara fight." Slowly ya buɗe idanuwansa a kanta. Nuna mishi gurasar ta yi alamar to gashi ya ci tunda da har ya dawo yana ya dawo zai ci. Murmushi a kasalance muryar shi ya ce, Who asked you to pick my call?" Gabanta ne ya faɗi. Calmly ta ce, "Dama na ga baka daɗe da yin bacci ba, don kar ma kiran ma ya tashe ka ya sa ma na ɗauka don ma in faɗi ma mai kiran bacci kake. Kuma ma sai na ji ban jin abun da ake cewa, shine ma na rejecting kiran. Amma ka yi haƙuri." Ta ƙarasa kanta a ƙasa. Still dai yayi yana ci gaba da kallon ta. Can ta ji ya ce, "Ni zan ci da kaina." Ɗagawa ta yi suka haɗa idanuwa. Saurin kawar da idanuwanta ta yi saboda kunyar shi da take ji, musamman ma in ta tuna abun da ta yi mishi a saman shimfiɗar shi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Zan iya baka idan kana so. Ni ma." Nuna mata gefen shi yayi, ta zagayo ta zauna. Ƙamshin turaren shi har wani kanta tana jin shi. A yangance ta saka hannuwa ta nannaɗo gurasar tana ƙoƙarin kaiwa bakin shi. Idanuwansa suka haɗu wuri guda. Kasa janye idanuwan shi yayi daga kallonta. Wasu abubuwa sun ɗan fara ɗaure mishi kanshi. Ta canza mishi sosai, ba kamar da ba, time ɗin da ko haɗa idanuwa ba ta iya yi da shi. Amma yanzu ta kan kalle shi har ma su haɗa ido. Kuma ma jikinta ma ya daina ma irin wannan rawa da yake duk in ta zo part ɗin shi. Hakan na nufin ta rage jin tsoron shi kenan. Ko me yasa? Ko dan saboda romancing ɗinta da yake yi min nan ne eh? Ganin ta kasa tura mishi gurasar a baki yasa ya riƙo hannuwanta tare da matsa da shi saitin bakin shi, ya tura gurasar ya ɗan ɓalla yana ci.
Yayin da idanuwan shi ke kallon fuskarta, ita kuwa tuni ta kawar da idanuwanta daga kallon shi da yake yi, sai dai satar kallon bakin shi da take yi, yadda yake chewing ɗin gurasar. Soft lips ɗinsa nan na motsi, ba ƙaramin fisgarta yake yi ba. Ganin ta kasa tura mishi gurasar a baki yasa ya riƙo hannuwanta tare da matso da shi saitin bakin shi, ya tura gurasar yana ɓalla yana ci. Yayin da idanuwan shi ke kallon fuskar ta, ita kuwa tuni ta kawar da idanuwanta daga kallon shi da take yi, sai dai satar kallon bakinsa da take yi, yadda ma yake chewing ɗin gurasar. Soft lips ɗinsa na motsi, ba ƙaramin fisgarta yake yi ba. Sun ɓata mintuna a wurin nan har sai da ma ya kammala ci, sannan Serish ta miƙe ta nufi fridge. Coke ta ɗauka mishi mai sanyi ya kora da shi. Bayan ya kammala sha ya nufi bedroom ɗin shi. Bin bayan shi ta yi don ma ta gyara mishi ɗaki. A tsaye ta same shi ya ƙara kara waya a kunnen shi yana magana. Shiga ciki ta yi da sallama a bakinta, kai tsaye ta fara gyara mishi bed ɗin shi. Tana jin moving ɗin shi a lokacin da ya kammala yin wayar ya faɗa toilet. Jim kaɗan ya fito yana gyara agogon da ke ɗaure a hannun shi. "I am leaving," shine abun da ta ji ya ce. Juyawa ta ɗan yi tare da kallon shi. "When are you coming back?" Da ƙyar ta samu ta iya tambayar shi. Tana ƙoƙarin yin practice ɗin abun da Azumi ta koya mata. Ko in ce Azima ta koya mata. Shi kanshi ya jinjina tambayar da ta yi mishi, hakanan kawai da ya ce, "Zan kai 12 na dare." Gyaɗa kai ta yi tare da mayar da hankalinta kan gadon da take gyarawa. Tun kafin ma ya fito har ta fara missing ɗin shi. Tun kan ya fita, ga wani abu da take yi ma yake yi mata yawo a kanta. Tana so ta sanar da shi about Junaid's ring da ta gani a cikin drawer ɗin Azumi, amma ta kasa faɗa mishi saboda bata ƙarasa investigation ɗinta ba. Amma ta ci alwashin muddin ta gano da sa hannuwan Azumi dumu-dumu sai ta gaya mishi ne. Tana cikin wannan zancen zucin unexpected ta ji yayi hugging ɗinta ta baya. Gaba ɗaya ya saukar mata da kasala, hannayen shi ya zagayo ta saman stomach ɗinta. A hankali yake rubbing tsinin hancin shi a saman fatar wuyanta. Lumshe idanuwan shi ya yi tamkar mai jin bacci, ba komai yake yi mishi yawo a cikin kanshi ba face zancen Marshal na Little Junaid. Still yana deciding ɗin lokacin da ya dace ya aiwatar da hakan, duk dan a yanzu baya cikin kwanciyar hankalin shi. Wata iriyar kasala ce ta kama kowannensu, ya jima a haka kafin nan ya sake ta da sauri ya fice daga bedroom ɗin. Ya juyo ya jiyo voice ɗinta tana yi mishi a dawo lafiya tare da babban addu'ar da ya fito daga fatar bakinta. Fitar shi ke da wuya sai ta zauna gefen gadon shi tana tunanin ta yadda ma za ta iya taimaka musu. Remain kwana 4 yanzu, a cikin waɗannan kwanakin ya kamata su gano abu guda biyu: waɗanda suka kashe Junaid ko kuma shi Junaid ɗin, if he is still alive, kamar yadda Anti Azima take hasashe. Abubuwa da yawa dai sun shige mata duhu kuma sun shige mata kanta. Akwai buƙatar zuwan ta ɗakin Azumi domin ƙara yin bincike, sai dai tana tsoron Azumi ta kama ta tana yi mata bincike a ɗakinta. Miƙewa ta yi ta ci gaba da gyaran ɗakin, bedroom ta fara gyarawa kafin nan ta shiga toilet domin ta gyara. Dawowa falo ta yi tana aiki tana sambato kamar wata zautacciya. Wuraren ƙarfe 4 na yamma Amrish na kwance tana bacci saman katafaren gadonta. Daga ita sai gajeren wando black color, sai half vest wadda ma bata rufe cibinta ba. Juyi ta soma yi alaman za ta farka daga bacci. Lokaci guda ta ware manya-manyan idanuwanta tana kallon silin. Ranta ya matuƙar ɓaci lokacin da ta tuna dalilin yin baccin nata. Sam bata san ma ya ɗauke ta ba, kuma tana zargin cewa maganin bacci aka bata. Dama kwanakin nan duk in mominta za ta yi baƙi sai ta ɗura mata ƙwayar da za ta sa ta bacci. Yawanci a cikin abun sha take sanya mata. Miƙewa ta yi da ƙyar saboda kasala da take ji, saukowa ta yi daga saman gado tana miƙewa tare da yin hamma. Toilet ta nufa za ta shiga sai kuma ta fasa. Fitowa ta yi daga cikinsu ta nufi bedroom ɗin mominta. Hannu ta saka za ta riƙo handle ɗin ƙofar ɗakin don ma ta buɗe, surutu da ta jiyo daga cikin ɗakin ya sa ta dakata tare da kasa kunnenta tana sauraron surutun. Wallahi ba zan taɓa ƙyale su ba, za su yi galaba a kanmu. Ai wallahi ba zan taɓa ƙyale su ba, za su yi galaba a kanmu ne. Ai kawai dai ku kashe shi, ku kashe shi kawai, ku cire mishi idanuwan shi, uban kowa ma ya rasa. Idan har ma ba za ku iya ɗaukar mataki ba, to ni zan ɗauka da kaina. Da alama waya take yi, yadda ka san 'yar daba.
Hankali a matuƙar tashe ta toshe bakinta da hannuwanta gudun kada ta saki ihu, jikinta sai kyarma yake yi. Lallaɓawa Amrish ta yi cikin sanda ta koma bedroom ɗin ta. A gefen gado ta zauna yayin da zuciyarta ke ta bugawa. Dama ta jima tana zargin mominta. Amma momi bata da imani, sai cewa take a kashe a kashe kamar ma wata zarara. Wallahi ni ma ba zan ƙyale ki ba momi. Ki yi kisan kai ina gani zan ci gaba da sa miki ido. Ha, zan ci gaba da sa miki ido ne ba tare ma da kin sani ba. Kuma Allah muddin na gano cewa kashe 'ya'yan mutane kike yi, da kaina zan kai ki ƙara wurin hukuma su garkame ki. Tana magana tana cizon labbanta. Turo ƙofar ɗakin nata aka yi da sauri, ta baje saman gado tana baccin ƙarya har da mamin shari. Momi ce ta shigo hannunta riƙe da wayarta. Zuba ma Amrish idanuwa ta tana kallon ta kafin nan ta kanga waya a kunnenta. Har yanzu bata farka daga bacci ba. Ni na bata maganin bacci, wallahi ta cika sa ido ga bin ƙwaƙƙwafin tsiya. Har sa'in sa take yi da ni, shi yasa ma nake bata maganin bacci. Dakatawa ta ɗan yi da yin magana tana sauraron wanda suke yin wayar da shi. Ai ni na ƙwace wayan hannunta, shi yasa ma ko ka kira ma ba za ka same ta ba. Idan ma ba haka ma za ta iya zame min matsala. Kasa kunne Amrish ta yi tana sauraron ta, a ranta ta ce asirinki ya toni momi. Yau na yi na ji da kunne na, wato ke kike bani maganin bacci in sha ko? To ma shikenan ma, tunda dai ina ta ji ina ta yin shirme ina ta ɓata lokacin tashi ne, lokacin shan ruwa ne gabato. To sai mun sha ruwa ko sai mun dawo ko a sha ruwa lafiya. Fatan dai, fatan dai, fatan dai, fatan dai, shikenan dai, shikenan dai, shikenan dai. Ma'asalaman ku baki ɗaya.